السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu ta wannan tasha mai albarka, Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai albarka da muka saka masa suna Halin Mutum Sabulun Wankansa, inda muke tattaunawa akan wato halaye da ɗabi'u da ya kamata ɗan adam ya rayu a kansu, musamman musulmi. Wanda a shirinmu da ya gabata mun ji ayoyi da hadisai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabi halaye nagari, ya kuma nuna kirkin wanda duk ya sifanta da halaye nagari. To yau insha Allahu abinda za mu fara da shi shine aqwalus salafi wal ulama'i fil ihsani, wato maganganun malamai magabata dangane da abin da ya shafi al-ihsan, wanda mun sani ihsan shine kyautatawa, yana daga cikin halaye na gari wanda ake son a samu musulmi da su. Da haka insha Allahu za mu ji abin da malamai suka faɗi a kai. Mu fara da maganan Sufyan ibn Uyayna, da mun sani Sufyan bin Uyayna ɗaya ne daga cikin manyan malaman fiƙihu da hadisi wanda suka shahara a duk duniya aka san da su. Yake cewa su'ila Aliyun radiyallahu anhu an ƙaulillahi ta'ala, an tambayi Aliyu bin Abi Talibin, babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗan babbansa kuma sirikinsa wanda yake auren yassa na Fatima, ya faɗi game da wannan aya ta 90 a Suratun Nahali, wanda Allah yake cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah maɗaukakin sarki ya ce lalle Allah ya amuru, yana umarni, bil adli, da adalci.
Adalci shine ajiye kowane abu inda ya cancanta ajiye shi, baiwa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan shine an yi al'adulu, wato an yi adalci. To ba shi kaɗai ake so mutum ya taƙaita a kai ba, wannan abu ne da ya zama wajibi a kan mutum. Sai Allah ya ƙara da cewa wal ihsani, da kuma ihsani, wato kyautatawa. To Aliyu bin Abi Talibin da ya zo sai ya ce al'adulu shine al'insafu, wal ihsanu kuma sai ya ce shine at-tafaddulu. Wato adalci shine ka yi wa mutum insafi, ka yi masa abin da haƙƙi ne a kanka nashi ka masa. Wannan shine ka yi masa adalci, abin da yake haƙƙinsa ne, dole ne a kanka ka bashi, to ka bashi, ka masa adalci kenan. Sai ya ce al-ihsanu kuma shine at-tafaddul, wato shine yi masa falala, ma'ana yi masa abin da ba haƙƙi ne nasa a kanka ka masa wannan abun ba, shine kyautatawa. To bayan Allah ya yi umarni a yi adalci wanda kishiyarsa shine zalunci, to sai kuma ya ƙara da cewa wal ihsan, kuma bayan an yi adalcin an sauke haƙƙi, to kuma a yi ihsani, a yi kyautatawa. Sannan ya ce wayan ha anil fa, wato inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, da kuma baiwa ma'abuta kusanci haƙƙinsu. Sannan wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi, yana hani daga munkari ko alfahsha da munkari da kuma zalunci. To mu ahammu dai shine maganan da Aliyu ya akan wannan aya cewa al'adulu shine al'insafu, shine insafi, sannan al'ihsanu kuma shine at-tafaddul, wato ainihin abinan kyautatawa, ɗori kan abin da ya zama wajibi. To wannan shine abin da Aliyu bin Abi Talibin ya faɗi, wanda maganansa yana nuna cewa sifantuwa da al'ihsan, kyautatawa, ɗabi'a ce muhimmiya daga cikin ɗabi'un da ya kamata duk musulmi a same shi da su. Bayan Aliyu bin Abi Talibin sai Alhassanul Basri, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, lokacin da ya karanta wannan aya, inna Allaha ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun, sai yake cewa inna Allaha jama'a lakumul khaira kullahu washarra kullahu fi ayatin wahida. Allah mai girma da ɗaukaka ya tara muku dukkan alkhairi, ya kuma tara muku dukkan sharri cikin aya guda ɗaya. Allah ya yi umarni da dukkan abin da ake ce ma alheri cikin wannan ayar, sannan ya yi hani ga barin dukkan sharri a cikin wannan aya. Shine abin da yake nufi. Yace fa wallahi ma taraka al-adlu wal ihsanu shay'an min ta'ati llahi illa jama'ahu. Kalmar adalci da ihsani ba su bar wani abin da yake na da'a ga Allah ba face sun tattaro shi. Duk wani abu da ake ce ma ainihin ɗa'a wanda in an yi shi za a samu lada, to Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi ainihin abinan a cikin wannan aya da ya ce wato al'adulu wal ihsan, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani. Allah ta'ala yi mana muwafaƙa. Sannan kuma duk wani abin da ake ce ma sharri, to Allah ya yi hani da shi, wato ya yi hani ga barinsa, tunda ya ce wato abin wayanha anil fahsha'i wal munkar. Kalman alfahsha da munkar, dukkan wani abu na sharri ya shiga ƙarƙashinta.
Saboda haka ambaton wa'innan ababai guda biyu, da alfahsha da almunkar, to kaman an ambaci dukkan wani sharri ne, Allah Ta'ala ya yi hani game da shi. Kenan wannan ya nuna musulmi mai ɗa'a ne ga Allah, sa'an nan kuma mai nisantan dukkan wani sharri ne. Allah Ta'ala yi mana muwafaƙa. Sai yake cewa, wala taraka alfahsha'u wal munkar wal baghyu min ma'siyatillah shay'an illa jama'ahu. Kalman alfahsha da munkari da albaghyu, wayannan kalmomi guda uku, Malam Hassanul Basri ya ce babu wani abu na saɓon Allah wanda ba su tattaro shi ba. Duk wani abin da kake tunani na saɓon Allah, to ya shige ƙarƙashin wayannan kalmomi guda uku: alfahsha, munkari, albaghyu, zalunci ko ƙetare haddi. Kenan kaman Allah Ta'ala ya tattara dukkan umarni da hani ne a cikin wannan ayar, ya tattara dukkan abin da ake mai kyau ya yi umarni da shi, ya tattara dukkan wani mummuna kuma ya yi hani ga barinsa. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Ibnul Qayyim shi ma ya faɗi a cikin ainihin abinan nasa littafin, wato Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini, ko kuma a cikin ainihin abinan Hadil Arwah ila Biladil Afrah, yake cewa miftahu husulir rahmati al-ihsanu fi ibadatil khaliqi wasa'ayu fi naf'i abidihi. Ibnul Qayyim ya ce mabuɗi na rahama, wato ita ce mabuɗin shine ihsani, kyautatawa, fi ibadatillahi, wajen bauta ga Allah. Shine idan ka tashi zaka bauta ma Allah, to ka bauta masa kaman kana ganinsa ne, domin in ma kai baka ganinsa, to shi yana ganinka. Sannan da kuma aiki tuƙuru wajen amfanar bayin Allah, ko dai amfanar su ta fuskan addini, shine ilimantar da su, da nusar da su, da nuna musu hanyar kirki da za su bi su samu tsira a lahira, su samu aljanna, su tsira daga wuta, ko kuma amfaninsu ta fuskar duniya, shine yin wani abun da zai kawo musu sauƙi da walwala da jin daɗi a rayuwarsu. To mabuɗin wannan ainihin abin, wato rahamar Allah, shine kyautatawa wajen bauta ga Allah. Duk wanda yake son rahamar Allah, to wajibi ne ya tsaya ya yi bautan Allah ta fuska mafi kyau. Idan sallah zai yi, to ya yi ta da kyau, haka in azumi, haka duk abin da zai yi na ibada, to ya tsaya ya yi shi da gaske, daga zuci har gabansa, ya zama Allah yake nufi da wannan aiki. To wannan ya ainihin samu mabuɗi na rahamar Allah. Sannan kuma matsayinka na ɗan adam, to ya kamata rayuwarka ta amfani al'umma. Ka dinga yin abin da wasu za su amfana da shi, ko dai ta addininsu, shine ka karantar da su addini, ka musu wa'azi, ka nusar da su, ka ɗora su akan hanyar kirki, ko kuma ka amfane su ta duniya, ko ka yi amfani da dukiyarka, ko ka yi amfani da mulkinka, matsayinka, ko ka yi amfani da ofis ɗinka ko shagonka, ko ka yi amfani da daraja da kake da shi a wajen mutane, wajen manya, inda za ka yi magana domin a amfanar da su bayin Allah, ya zama dai rayuwarka tana amfanar al'umma. To wannan ka samu mabuɗi na rahamar Allah kenan. A wani wurin Ibnul Qayyim ya faɗi ya ce, fa innal ihsana yufrihul qalba wa yashrahu sadra wa yajlibu ni'ama wa yadfa'u niqam. Yace lallai shi ihsani abu ne da yake faranta rai, yake haskaka zuciya, yake jawo ni'imomin da Allah kaɗai ya san iya adadinsu, sannan yake tunkuɗe wahalhalu da bala'o'i iri daban-daban da sharurruka iri-iri. Wa tarkuhu yujibu daima wa diqa.
Barin ihsani kuma abu ne da yake wajabtar da zalunci da ƙunci, wa yamna'u wusulan ni'ami ilaihi, abu ne kuma da yake hana wato ainihin abin isan ni'ima zuwa ga mutum. Babu yanda za a yi ka samu ni'imar Allah ta kowace fuska sai ta hanyar kula da ihsani. Da haka ya ce faljubunu tarkul ihsani bil badani wal bukhlu tarkul ihsani bil mali. Da haka ragwantaka da lalaci da tsoro da rauni shine barin kyautatawa da gangan jiki. Rowa kuma ita ce ƙin yin kyautatawa ko watsi da kyautatawa da dukiya. Wannan shine abin da Ibnul Qayyim ya faɗi. Ya sake faɗi a wani wurin cikin littafinsa Madarijus Salikina, yake cewa wa min manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana daga masaukan iyyaka na'budu, matattakala na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce manzilatul ihsan, akwai matsayi na ihsani. Wa hiya lubbul imani wa ruhuhu wa kamaluhu, wanda wannan ihsani shine lub, shine ƙwaya, ba kwanso ba, akwai ɓawo akwai ƙwayar ciki, wanda ƙwayar cikin ita ake buƙata ba ɓawon ba. To wannan ihsani shine ƙwayar itacen ainihin abinin imani, shine ruhinsa, shine kamalarsa. Wa hadhihi almanzila tajma'u jami'al manazili, wannan matsayin to ya tattaro dukkan ainihin abinan matsayoyi. Sannan fa jami'uha muntawiyatun fiha, dukkanin ainihin abinan manazil ɗin nan to sun tattaru ne ƙarƙashin shi al-ihsan. Wa kullu ma qila min awwalil kitabi ila huna, duk abin da aka faɗi daga farkon littafin inji Ibnul Qayyim har zuwa nan, fa huwa min al-ihsan, yana daga ihsani. Wani mutum ya faɗa ma wani ɗaya daga cikin sarakunan zamaninsa, ya ce masa a haƙƙun nasi bil ihsani man ahsanallahu ilaihi, wanda ya fi kowa dacewa da ihsani da kyautatawa shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata masa. Shi ya sa mutanen Ƙaruna lokacin da ainihin wato ya nuna ɗagawansa, ya yi fitan kece raini don ya nuna cewa shi mai arziki ne, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mutanensa suka masa ainihin abinan wa'azi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ƙaruna kana min ƙaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Allah ya ce lallai Ƙaruna kana min ƙaumi Musa, da can ya kasance cikin mutanen da suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam, fa baga alaihim, amma sai ya shishigi ya ƙetare haddi a kansu. Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi, mun ba shi wani abu daga taskokin arziki, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa, abin da makullan taskokin kawai suna yin nauyi wa ainihin abinan usba jama'a. Wasu malamai sun ce in an ce usba ana nufin asharatu ashkhas, wasu ma suka ce 40. Wato nauyin abinan kiɗin kawai na kulle sto-sto da yake da su, idan an ɗora wa ainihin ƙatti kaman 10 majiya ƙarfi, don cewa aka yi bil usbati ulil quwwa, usba ɗin ma sai masu ƙarfi ba raunana ba, ba du'afa ba, aqwiya. To kiɗin taskokinsa ko sto-sto ɗinsa kaɗai Sai an tara ƙatti 10 su ɗauka da ƙyar suna nishi. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, yayin da mutanensa suka ce masa, kada ka yi alfahari da abin da Allah ya baka. Inna Allah la yuhibbul farihin, lalle Allah baya son masu alfahari, masu gadara da Allah ta'ala ya musu ni'ima. Kai tawali'u, ka yadda Allah ne ya baka, ba wayonka ba ne ko dabaranka ko nacinka ba. Don haka shine ainihin wato inna Allah la yuhibbul farihin. Sannan suka ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka na dukiya. Wala tansa nasibaka minad duniya, kar kuma ka manta da rabonka na duniya. A duniyan ma kana iya morewa ka ji daɗi, amma kada jin daɗin ya zuga ka kuma ka manta da na lahira. Wala tabghil fasada fil ardi, kar ka nemi yin barna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, lalle Allah baya son maɓarnata. To wannan mutumin ya gaya ma wannan basarake cewa wanda ya fi dacewa, ya fi kowa cancantan ya kyautatawa, ya yi ihsani, shine man ahsanallahu ilaihi, wanda Allah ya kyautatawa, wanda Allah ya kyautata masa. Misali, in ta fuskar addini ne, wanda Allah ya kyautata masa ya bashi ilimi, to shi fi kowa dacewa da ya kyautata wa mutane da iliminsa. Wanda Allah ya kyautata mai ya bashi dukiya, shi ya fi kowa cancanta da ya ainihin kyautata wa mutane da dukiyansa. Wanda Allah ya kyautata wa ya bashi mulki, ya bashi matsayi, ya bashi muƙami, shi ya fi kowa cancanta wajen ya kyautata ma bayin Allah, domin shi ma kyautata masa aka yi. Shi ya sa mutanen Ƙaruna masu hankali suka ce masa, wa ahsin kama ahsanallahu ilaika, ka kyautata wa bayin Allah kamar yadda Allah ya kyautata maka. Kuma ko a hankali ma, amma tunani ma mai kyau, wanda aka kyautata wa, ai ainihin abin nan shi ya fi dacewa ya kyautata. A harkokinmu na yau da kullum, wanda ya kyautata maka, ai kai ma kakan yi ƙoƙari mi ka kyautata masa. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, babu abin da yake sakamakon abu mai kyau ko kyautatawa sai kyautatawa. Sannan ya ce wa aulahum bil insafi, wanda ya fi mutane dacewa da adalci shine man busidatil qudratu baina yadayhi, shine wanda aka shimfiɗa masa ƙudura da iko a gabansa, ma'ana wanda Allah ya bashi mulki, ya bashi sarauta, ya bashi ainihin abin matsayin da ake masa fadanci. Yana da ikon ya ce a kama a kama, a sake a sake, a bayar a bayar, a hana a hana, ya ce a kashe a kashe, a ɗaure a ɗaure, duk abin da ya faɗa za a yi. Wannan shi ya fi dacewa da yin adalci fiye da kowa. Sai ya ce masa, fastadim ma utita minan ni'ami bi ta'adiyati ma alayka min alhaqqi. Da ka nemi dawwamar da abin da aka baka na ni'imomi ta hanyar bayar da abin da yake kanka na haƙoƙi, ma'ana sauke abin da yake kanka na haƙoƙi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora, ya ba mu ikon kyautatawa kamar yadda Allah Ta'ala ya kyautata mana, ya ba mu ikon kyautatawa cikin bautansa da kyautatawa bayinsa gurgudun iyawarmu. Lokacin da aka ƙayyade mana ya kawo lokaci, don haka za mu tsaya a nan da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.